Yayi Dan Kwambo, me yake faruwa ne?
Kuka kake yi? Kai kana namiji.
Hajiya, to ai dole ya kuka, ƙaiƙayi fa, ƙaiƙayin jiki fa, jikin shi ne fa duka yake mai ƙaiƙayi.
Bayan da ya ci gaba da shan magungunan nan, zai samu sauƙi insha Allah.
Ƙwarai kuwa, to amma yanzu ma dai komi ya zo ƙarshe. Ina yayi Dan Kwambo, ka kwantar da hankalinka, na zo maka da maganin da zai magance matsalar ka tas.
Allah ya saka maka da alheri.
To da farko dai assalamu alaikum, bayan sallama tare da fatan kowa yana lafiya, mutanen faɗin duniya ga baki ɗaya ina yi ma kowa fatan alkhairi. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, kamar kullun yau ma fa ina tare da ku.
Ina tare da kai 100%.
Ba tare da ɓata lokaci ba dai, wannan Islamic medicine sunna ne, wato Jimeta Herbal and Islamic Medicine.
Kwarai kuwa.
Mun tanadar muku da man Tawakkali wanda yake kunshe da sinadarorin da ke warware matsalolin da ke tare da fata.
Daman Taska ya gaya min.
Kamar yadda na gaya muku, wannan man mai suna man Tawakkali yana magance matsaloli kala-kala iri daban-daban waɗanda suke tare da fata. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba dai, su ne kamar haka.
Je ka kai tsaye.
Man Tawakkali dai mai ne wanda aka haɗa shi da sinadarai masu magance cututtukan fata kamar irin su sanyi, ƙuraje, zafin jiki, kaushi da dai sauransu.
Kwarai kuwa.
Wannan man yana maganin kumburin jiki, yana maganin ƙaiƙayin fata, ko kuma kana jin wani abu na yawo a jikinka kamar tana, sannan kuma yana maganin ƙyazbi.
Wannan gaskiya ne.
Sannan maganin yana da amfani, ko mu ce yana aiki ga mutanen da suke fama da matsalar mutanen ɓoye.
Kwarai da gaske.
Sannan wannan man yana taimaka ma masu matsalar basir in dai suna shafawa, yadda tsiron basir ɗinsu zai kankance.
Alhamdulillah.
Sannan wannan man yana taimaka ma masu matsalar ido ta hanyar shafa shi a gefen ido idan har mutum na fama da matsalar jijiyoyin ido.
Allah mun gode.
Very good.
Sannan wannan man yana kora matsalar sauro. In har ka shafa wannan man a jikin fatar ka, to insha Allah sauro ba zai sauka a jikin fatar ka ba, balantana ma har ya cije ka.
Wannan gaskiya ne.
Sannan wannan man yana taimakawa ga matsalar ciwon da yake bushewa. To in dai har ana shafa wannan man, insha Allah za a samu waraka.
Insha Allah.
Sannan kuma muna da maganin ulcer wanda yake saukar da BP, yake cire kasala, kuma yana da zaƙi ba mai ɗaci ba, yana da daɗi, sannan kuma yana taimaka ma ƙwaƙwalwa.
Haka ne.
Sannan muna da sabulun Ashba. Wannan sabulun an yi shi ne musamman domin gyaran jiki, sannan kuma yana magance matsalar mutanen ɓoye, yana maganin sanyi, ƙuraje, ƙaiƙayin jiki, zafin jiki, kumburin jiki, sannan kuma yana maganin ƙyazbi da dai sauransu.
Wannan gaskiya ne.
Don haka dai kada ku yadda ku bari a baku labari, lafiya uwar jiki ce, babu mai fushi da lafiya. Ku yi ƙoƙari ku mallaki man Tawakkali domin lafiyar ku.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Don haka dai ba tare da ɓata lokaci ba, za ku same mu a Adamawa State, Line National Supply, a gidan Alhaji AA Botu, namba mai 44.
Haka ne.
Don haka dai za ku same mu ne da wa'innan nambobin. Kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari domin lafiyar ku.
Abin da ni ma na gani kenan.
A jihar garin Kano kuma a tashar Anguwa Uku, ku kuma za ku same mu ne da wannan nambar. Da haka kada ku yadda ku bari a baku labari domin lafiyar ku.
Haka ne.
Adamawa State a garin Mubi, ku kuma za ku same mu ne ta wannan nambar. Da haka kada ku yadda kuma a baku labari domin lafiyar ku.
Wannan gaskiya ne.
A cikin garin Abuja kuma a Area 1, kuma za ku iya samun mu ne ta wannan nambar. Don haka kuma kada ku yadda ku bari a baku labari domin lafiyar ku. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da lafiya.
Yo, Alan Gubro.
Wannan kuma ita ce nambar mu ta WhatsApp masu buƙatar neman ƙarin bayani wurin siyan magungunan mu.
To.
Don haka dai ina ƙara tuna muku da gaya muku sunan wannan man, kada ku manta, man Tawakkali, man Tawakkali. Ki mallaki wannan man, ka mallaki wannan man, ku mallaki wannan man, kowa da kowa ya mallaki wannan man. Kada wanda ya sake yadda a bar shi a baya wajen mallakan wannan man mai suna man Tawakkali, sai kun zo.
Ita ma abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri.
Allah Ubangiji ya yi mana jagora.